Assalamu alaikum family, darasinmu na gaba cikin rayuwar mutum bora wane baafuna ra, vie privée kenan, muna ci gaba. Yau mun kai da voix. La voix, murya, jinda. To, illa babba ce mutum ya saka voix in wani bisa réseau. Boro fo a ma bora wane jinda taŋ réseau boŋ, baka tambayi consentement in mutum in za ka hau da ba, ni mana consentement hã. In ya ji muryar shi ce, an ka gane wane ne, ko ka waɗi kuma wane ne, mutum yana iya porter plainte bisa gare ka. Bora ga hin ga porter plainte ni boŋ. Kenan mu yi hatsari. Kuna gani yawanci duka sai ku ga wata voix ta WhatsApp ce ta wani ake ɗaukowa a hau da WhatsApp. In mutumin bai da ka hau da muryar shi bisa WhatsApp da kun ka yi magana sirri haka ta WhatsApp ko kuma wani abu araŋ te WhatsApp wani sirri a ka ga daŋ. Baka amince ba, mutumin ya ce maka ka sa, babu laifi in ka sama bora manti nga no ne ni se taali si no ba ni daŋ. To akwai matsala, mutum yana iya porter plainte un an d'emprisonnement, 45 000 euros d'amende. Kenan a kiyaye, shekara guda jiiri folloŋ kaso. Kenan iri ma haggoy gumo family, a kiyaye sosai da muryoyin mutane da ake saki biskan ranar gizo. Ko me ake cewa da Hausa, panel boŋ, insha Allah. Allah ya sa mu dace, ga amince da sallah da jingar family. Yutals naku ne family, sai darasi na gaba insha Allah wani sati. Mu je mu yi sallah mana. Haba na mance, je vous love, je vous t'aime, t'aime, je vous mouah, family. Allah ya sa mu dace, mu fece.